Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman da kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da wato chairman na ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kuma shugaban ƙungiyar dambe na jihar Sokoto, haka zalika sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe na Najeriya baki ɗaya, kuma ambasadan zaman lahiya na Afirka, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. To, tare da ni akwai Jaruman Dambe TV, akwai 'Yan Mazan Jiya, akwai Dambe Africa News. Su ma da abokan aikinmu ne, su ma su ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri. To, kamar yadda mun ka al'adanta cikin shi wannan shiri, so duk wani abu wanda ya taso sabo ko wani abu da ake so a faɗakar da mutane, kan kira irin wannan a taro na 'yan jarida domin bayyana ma mutane kila wani abu na ci gaba da ake so ka bayyana ma mutane. Yau kuma me ake ɗauke da shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mu kowa fata alkhairi, kuma ina wa Allah godiya da ya bamu wannan dama kuma ya albarkace mu da wannan sana'a da muke yi. Yau na kira ku ne domin wani ci gaba wanda ya samu a wannan industry namu na dambe. Kuma wannan ya nuna mini cewa wannan al'ada da muka ƙoƙarin mu ɗaukaka, mu yi promoting ɗinta, ashe manyan mutane har waɗanda ba mu zato suna kallonta kuma suna son ta.
Masha Allah.
To, a sanin kowa ne, a kullum nake bayani ina cewa al'ada ta Hausa, ta Bahaushe, wadda ta shahi wasannin gargajiya, jihar Sokoto ce tushen. To, a yanzu mun samu wani development, wani cigaba. Ubanmu mai girma Dokta Sanata Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yaƙi, kowa ya san irin ƙoƙarin da yake yi na ɗaukaka wannan al'ada ta mu.
Wannan gaskiya ne.
Kowa ya san irin abubuwan da shi kai na promoting wannan al'ada ta mu.
Gaskiya ne.
Idan ma ka diba kokowa da shi kai ne damben, babu wani a nan Northern Najeriya ko a Najeriya wanda aka haɗa da shi wanda ya kai shi taimakawa da son wannan al'ada ta ɗaukaka.
Wannan gaskiya ne.
Wannan dambe da za mu yi yanzu, shi zamuwa wannan dambe na jiha 19 da ke nan arewa.
Jiha 19 na arewa.
Na arewa, including Abuja,
su zama 20.
Wannan dambe ya tashi daga interlocal government, ya tashi daga Northwest, a'a, ya zama gaba ɗaya north.
Ok, ya koma ina Northern Nigeria.
Northern Nigeria gaba ɗaya.
To.
Mun zaɓi wannan mu yi haka ne domin ya cancanta a mai haka.
Menene cancanta da haka magana?
To, na daidai, in ana magana siyasa a jihar Sokoto, shi uban kowa ne.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauko Northern Nigeria a siyasa, shi babba ne. In ka zo generally Nigeria ma gaba ɗaya, shi babba ne. So in ka dawo ka dibi al'adunmu, duk abin da wannan bawan Allah ya samu nan shi ka dawa shi taimaki mutane. Shi is very culturalistic and primitive. Yana son al'ada kuma yana son shiga al'adar mu ta ɗaukaka.
Gaskiya ne.
So za mu yi mai dambe wanda ba a taɓa yi ba, kuma mu gwada ma mutane contribution ɗin shi a kan wannan al'ada. Yana tsaye, yana cikin masu taimaka, masu ba mu shawara in mun zo da buƙata shi muna, kuma ya sa a yi muna, saboda ganin wannan al'ada tamu ta ɗaukaka.
Mu duba kahin mu je dangane da ita gasar da kuma miza a ci da sauransu. Me yasa an ka zaɓe ta ta zama misali ta ƙasa maimakon a ce na ta yankin da yake wakilta ce Sokoto ta tsakiya, sai kun ka faɗaɗa ta ta ma wuce jiha har ta kai ta ƙasa ce ta jihohi 19 na
Quality ne Da nashi matsayi da capacity da a gare na promoting culture, shi ya bamu wannan dama.
Na'am.
Kuma undoubtedly, wannan magana da muke, babu wani wanda za ka comparing da shi in terms of promoting wannan culture.
Gaskiya.
Don an kai Nijar ko dambe ba a yi, ko kokuwa ma a in Benin.
Gaskiya.
Ka diba irin contribution, yana gwamna zai ɗauki mutane a je a yi sati ɗaya, a ba da kujerun Makka, a ba da motoci, a ba da gidaje, a ba da kuɗi. Don yau har gashi kokuwa ta zama babba duk duniya.
Ta zama babba.
So haka muka so mu ma shi zo shi taimaka muna.
Na'am.
Shi taimaki wannan al'adar tamu, ita ma ta samu wannan level da kokuwa ta kai da acceptability a duniya.
Menene tsare-tsaren ita wannan gasa? Mi an kasa za a ci, sannan kuma ya tsarin wasa zai tafi?
To, wannan wasa sunanta "Wane ne zai zama sarkin yaƙin Sarkin Yamma Daular Usmaniya?"
Sarkin yaƙin damben sarkin Daular Usmaniya.
Sarkin Yamman Daular Usmaniya.
Kamar shi, kamar ma sarkin yaƙin Sarkin Yamma ne ma a taƙaice.
Sarkin yaƙin Sarkin Yamma ne na nan jihar Sokoto. Na Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.
Na'am.
Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, ku 'yan dambe, dama ta gare ku. Shi dai yana kallon dambe, yana son dambe, ya san 'yan dambe kuma ya san abin da a dambe.
Gaskiya ne.
Ina da yaƙini cewa har kuɗaɗe shi na aikowa a zo cikin gidan dambe a raba muku ba tare da an san shi ba ne. Idan muka tashi dambe sai an ya kalla. Yadda ya san 'yan dambe da yadda dambe shike, mu daga ma muka yi ne ba mu tsaya mun ka samu tayin mun ka san shi haka nan ba.
Gaskiya ne.
So na ba mu kalle shi ba.
biyu, da ya kalla ma ba mu kalle
Sannan na biyu, Sokoto da shi kai ne matsayi ne, mutum ne wanda kullum yana son ya ga abu ya ci gaba, ya ga matasa sun ci gaba, ya ga abu na yi daidai. Shi na sa an ka kasa kashe shi.
Gaskiya ne.
So dama ta gare ku. Ban an wannan dambe ba magana wai abin da an ka aza a kai ba. Maganan matsayinka na zamanka sarkin yaƙi ne.
Ƙwarai da gaske.
The sky is your limit.
Gaskiya ne.
Gida, kujerar Makka, mota, wani abu, ina da yaƙini jihar Sokoto za a samu haka nan. Kuma wannan abu ne wanda zai ƙara ɗaukaka martaba da daraja ta wannan damben da wannan gargajiya a nan jihar Sokoto da Najeriya gaba ɗaya.
Me shigowa irin wannan mutane ke nuna ga wannan wasa? Me taka nuna ma
Ta nuna kenan ashe al'adar mu babba ce. Mu ne ke so mu yi wasa da ita.
Na'am.
So ku masu gidan dambe, waɗanda ke gidan dambe, ku sani, wallahi manyan mutanen arewa suna tare da mu.
Gaskiya ne.
Wallahi bai kamata muna wasa da wannan abin ba. In ma da wargi muka yi to mu halko. Duk inda muka shiga an san mu, kuma duk inda muka nemi alfarma an muna.
Wannan haka yake.
So ba magana faɗa ba ce, magana mu tsaya mu gani, a'a, za mu ƙara promoting ɗinta. Su waɗannan yara su samu, mu ma mu samu, al'ada ta ɗaukaka. Don ita ce kawai ta rage mana yanzu.
Idan duk misali wanda ya shiga wagga gasa ya ci, Allah ya taimake shi ya zama, da mi zai amfana? Mana magana kyaututtuka kenan.
To, Na ɗaya dai akwai mota.
mina na mutum zai ci? Na'am.
In an ce Sarkin Yamma, to ya kamata ka tsaya ka ga wace mota ta za a zawa.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu, za ka zama sarkin yaƙi.
Wannan kyautar sarkin yaƙi tsakanin ku.
Tsakaninka da shi ne. Na uku, za a yi ma rawani.
To.
A azo ka bisa doki. Mu ɗauke ka mu kai ka wurin Sarkin Yamma. Kai ne sarkin yaƙin dambe na Najeriya gaba ɗaya, na Northern Najeriya.
Na'am.
To kaga, the sky is your limit.
Gaskiya ne.
Don haka, duk wanda Allah ya sa suna ne ya faɗo cikin waɗanga mutum 20, to shi sani, ashe ba aikin banza shi kai ba, an san da shi. Kuma za mu zaɓi waɗanga mutum 20 ne based on merit, bisa ga cancanta tsakanin arewa, Gurmaɗa da kudawa. Ba Tambuwal za kuwa dambe ba, ba kuma kanku za kuwa dambe ba, ɗaukaka da Najeriya gaba ɗaya za kuwa dambe.
Da neman arziki kuma wallahi.
Don sadda za a wannan damben, dawa dawa za su zo su zauna su kalle ku, Allah ɗaya sani.
Gaskiya ne.
Menene alherin da ke ciki akan wannan damben, Allah ɗaya sani. Kun ga ai mun yi na gwamna, kuma at least an samu Kuma duniya ta karɓe shi, ta yarda da shi.
An yi nasara ƙwarai.
Ya kamata ku san wane ne Sakkwatawa, ya kamata ku san wane ne ke da al'ada, wane ne ke mutunta al'ada.
Gaskiya ne.
Don haka it's a challenge an ka kaɗa gare ku. Muna fata Allah shi sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
To, ina son ka ida yi mana magana kyaututtukan da za a ci kafin in zo ka.
To, za a ci mota.
Criteria za a bi na zaɓe 'yan wasa.
Duk wanda ya yi na ɗaya, wanda Allah ya ba nasara, zai samu mota. Ba muna mota ba, mota. Domin har yanzu ba zan faɗa muku ga motar ba, amma in lokaci ya zan kawo motar duniya kowa ya ganta.
To.
Wanda ya na biyu.
Akwai kohi ba?
Eh, akwai kohi.
Ƙwarai da gaske.
Akwai sarauta.
Ƙwarai da gaske.
Kai, ni na ma sai doki na baku.
Kai ka sa doki?
Ni na sa doki.
Alhamdulillah.
Wanda za a aza ka bisa, ni Tambuwal.
Daga cikin kuɗin ka?
Daga cikin kuɗi na.
Ta.
Na sai doki, an haɗa an baka.
To.
Ai ma rawani, an baka kohi, an baka mota, kuma an baka doki. Don duk sadda Sarkin Yamma ya hito, to ka hau dokin ka na matsayin sarkin yaƙi, ka bi shi ka kai mai aikin da ya kamata.
Ta.
Wanda ya na biyu shi ma zai samu mashin. To muna shawara ko mu maishe ta mota ita ma na biyu din.
Wadda bata kai ta farko ba.
Wadda bata kai ta farko ba. Tunda ko ta kai ta farko dai baka zama sarkin yaƙi.
Baka zama.
Na biyu kuma kai adda doki. Na uku kuma kai za a rawani.
Ga kohi ga rawani.
To kaga akwai mashin wanda yake ba mu kai final ba, shi na iya zama shi ma mota. Wanda ya na uku za mu ba shi kuɗi zunzurutun su naira miliyan 1. In man koma canzawa, shi ma yana iya zama mashin. Wanda ya na huɗu za a ba shi naira 750,000.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya participating ga wannan damben shi na da kuɗi waɗanda an ka aji za a ba shi. Kahin ma mu kirawo ka an ka sa sunanka, kana da naira 100,000 waɗanda mun ka baka na yin registration da wannan wasan. Don kusan ba wasa ba, abin wasa ba ne.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Kuma wannan ba knockout ne. Mutum guda zai ci.
Tak.
Don haka da kore da arewa da kudu da Gurmaɗa, kowa na ciki.
Ta.
Amma za mu yi zaɓe based on merit. Cancanta ka da capacity ka da ability ka shi za mu dibi.
To, kayan in je kan maganar da nika son in yi. Shin shi mai girma Sarkin Yamma, a matsayin shi na mai kallon dambe misali, kuma wanda yake wakiltar Sokoto ta Tsakiya, shi idan an tashi zaɓen dambe za ku ba shi dama ne ya zaɓi wanda ya kaso, ko kuma za ku ba shi, ku za ku zaɓen mai?
To,
Tunda shi dai Sokoto ita a tashi ko?
Ni dai Sokoto a tashi. Kuma ni na san gehen da yake. Amma ban haɗi.
A?
A ban haɗi. So wannan zaɓe za mu yi based on merit.
Ta.
Kuma kun san mu in muna abin mu mukan yi on transparency.
Kwarai, gaban kowa aka yi.
Gaban kowa za a yi zaɓe. Amma dai zama ne uba wanda shi adda gasa. Kuma ga ɓangaren da yake, ina ba ku yaƙinin ɗan ɓangaren nan da yake shi za mu ɗauka mai.
Ko a bashi zaɓi in ya ce yana dama shi
Ko in yana so ya bashi zaɓi. Zan waɗi list ɗin da waɗanda muka zaɓa guda 20. Saura su kuma sai mu haɗa, kowa shi ɗauko ma jihar da ya ga dama.
Masha Allah.
So kaga su ma gwamnonin jihohin nan da kwamishinonin nasu na youth and sport, duk za mu rubuta musu takarda. Za mu je mu same su cewa to ana wata wasa wadda ba a taɓa yi ba ta mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. So Katsina ko Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ko Adamawa ko Yola, duk dai Northern Kwara, ko ina za mu notify din cewa ga abin da ka faruwa, ga kuma representing wanda ke representing state ɗinsu.
Gaskiya ne.
So su ma ya kamata su shigo ciki don abin shi ƙara su taimaka ma yaran su don a ga wanda yi. Amma fata ta ni na son Sokoto ta ci.
In Allah ya ba mutum sa'a ya ɗauko Sakkwato, to tun daga nan shi Kaka ce ta yanke saƙa.
A ya san kuɗi. Duk wanda ya ɗauko Sokoto.
Eh, don sai an kai shi wurin baba tun kafin ya fara dambe, sai an kai shi wurin baba.
Za mu kai shi wurin baba, za mu kai shi wurin gwamna.
Ta.
Za mu kai shi wurin mai martaba Sarkin Musulmi. To don Sokoto ba wargita ba, Sokoto aka represent.
Muna da category uku na 'yan wasan dambe a Najeriya, tun daga matasa, matsakaita da kuma masu ajin babban nauyi. Ina suwa ne a cikin suwa za su yi damben?
Wannan damben Kawai matasa na ƙanana wurin masu 50 kg ba da su ba.
Ta.
Amma dambe ne wanda ya shahi kowa da kowa.
Ta.
Wane ne kai, me ka iya?
Na'am.
Kamar yanzu zan bari in baka misali.
Ta.
Ina iya baka foresight na mutum uku ko huɗu waɗanda zan baka manya biyu, in baka ƙanana biyu.
Ta. Ta.
Yanzu misali, Wannan damben akwai Dogon Dogo ciki.
To.
A in ka lura, Dogon Dogo bai kai top level na wancan ba, amma shi na cikin
matsakaita.
Matsakaita. Sai in baka misali da ai kullum. To in muka tai at level, top level, sai mu ɗauko Garkuwan Cindo. Maybe kila muna iya zuwa mu ɗauko Sarki Ali Kanin Bello, ko mu ɗauko Dogo Mai Takwasara.
Ga Sangon.
Ga Sangon a ɗura uba, ga Sangon a Zara'ilo Ali. Sangon a Zara'ilo Ali. So kaga Wanga
Sarki gaba. Aw.
It comprise kowa da kowa.
Ta.
Ba wani suna abin da a suna da ɗaukaka ka gwade ta cikin hili. Komai yana iya faruwa.
In babba kake ka nuna cikin hili, amma in mu Bayan hili ba mu yadda babba kake.
Cikin hili kai babba ne. Mu ba mu Yanzu ga wannan, wane ne kai, wane ne, shi muka son gani. Past record naka ne, wannan new record ne wanda ba taɓa setting ba. Kuma alherin da a ciki, wanda duk ya ci shi da ran yana iya aji dambe, na tabbatar da zai samu abin da zai sana'a shi ci, kuma uwaye ne ci da iyali.
Wallahi Gaskiya ne.
So is the last challenge ga irin Garkuwan Cindo, ga irin ka Dogo Mai Takwasara, don kun ga dambe motar da ni ban saku ba. Amma yanzu dama ce an ka ba kowa, duk mai iyawa shi taho. Babu wanda a babba sai wanda an nan ga hili.
Gaskiya ne.
So everybody wanda duk ya san yana da quality, yana da capacity, yana da ability, ya san ya iya, zai iya, to he is invited.
Sababi.
Mun ba kowa dama.
In dai ka ji kana iyawa.
Mun yarda da ka iya.
Eh, to an baka dama ka shiga.
Ka shiga. Kuma ina tabbatar muku mutanen ga 20 da za mu ɗauka, da ku 'yan arewa, ku 'yan arewa su Al'amin.
Yan jarida ne.
A yanzu nan ai muna ganin arewa ce.
A, ni ba ɗan arewa ne.
To da ku da ku to To da ku 'yan jarida.
Ni ɗan jarida, zaman ɗan jarida nake nan. Haɗa na haɗa da baba na fi sabilillahi. Ka gani tun yanzu baba na kallo kana ce min ɗan arewa fi sabilillahi.
To to shi baba ina ke?
Ni ban san Eh, ko na sani ban faɗi dai.
Okay. To yanzu da Jamus da Kudawa da Gurmaɗa, kowa is invited.
Amma na hika sanin inda yake. Yawwa, to haka zaka ce.
In mun ka hidda list ɗinmu, duk wanda ya san dambe, ya san abin da aka ce ma ɗan dambe, zai tabbatar da mun hidda 'yan dambe.
Gaskiya ne.
Idan ma kana iya ba mu shawara kafin mu hidda list ɗinmu, list ɗinmu zai hito ranar Talata ko ranar Laraba.
Wagga ta tahi. To madalla.
Za mu hidda top 20. Amma ka san ana magana best, top best wanda mun kai rating na last year, akwai Alasan, akwai Kosilai on that rating. To yanzu duk an goge rating.
Babu wani rating yanzu.
Babu ruwan mu.
Kowa equal ake.
Sarki mai tuta uku, wannan shirme ne. Sarki Ali Kanin Bello, kana da sarautar ka can, amma yanzu ga wanga dambe shirme ne. Ka zo ka zama sarki.
Wato in zaka shigo a matsayinka na Garkuwar Cindo zaka shigo, ba sarki mai tuta uku ba.
Babu ruwan mota ko tuta uku ko tuta 10.
In zaka shigo Ali Kanin Bello a matsayinka Ali zaka shigo, ba sarkin dambe ba.
Babu ruwan na Ali zaka tawa. Wani Dogo Mai Takwasara, babu ruwan mu, ko Dogo mai ina kake, ka taho matsayinka na dan dambe. Shagon Jango, Dogon Dogo, misali ayi kullun Jino Ramadan, what have you and what have you. Duk wanda ya kai sata ya suna dama ce. Kowa na son gida, kowa na son mota, kowa na son kuɗi, kowa na son kujerar Makka. To ina da yaƙini komi sai an ba su a ga wanga dambe. Kuma fatan mu damben ga kada shi wuce muna wata ɗaya.
Gaskiya ne.
Wata ɗaya za mu yi shi, za mu yi setting record, kuma za a yi abin da ya kamata a yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan muna da mutum 20, za mu yi draws a kara, a tudda mutum 10.
Duk da mutum 10.
A zo da mutum 10, a raba biyat su sake tahiya.
su sake Hutu.
Cikin saura biyat mu kaɗa wanda ya ɗau hutu ya ta yi semifinal direct. Saura su uku ɗin ga su buga, su iske shi can, a watsa, a ta yi semifinal, a ta yi final. Duk wanda ya yi dambe uku, dambe uku, ka zama sarkin yaƙi.
Ka zama sarkin yaƙin sarkin yamma.
Dambe uku, ka zama resource.
Bare.
Dambe uku, ka zama mai arziki.
Akbar.
Dambe uku, ka yi setting record wanda ba a taɓa yi ba. Na ɗai, ka zo za ka yi dambe ƙarƙashin President Tambuwal.
Gaskiya ne.
Ka zo za ka yi dambe matsayin Sokoto State.
Gaskiya.
Ka zo za ka yi dambe a damben Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamma.
Gaskiya ne.
A kuma cikin daular Usmaniya.
Idan mun ka diba kalma na 'yan wasan da sun ka buga ma damben mota, Mun ka dubi waɗanga da za a sa, kamar wanga zai ma zahi.
Eh, wanga ya yi zahi mana.
Wancan dambe ya zo da irin wasa ta yi kamari har a yi yau, a yi gobe, a yi jibi.
A yanzu babu ta.
Ba ka ganin wanga sai ya yi wannan zahi da daɗewa ba a ƙare ba?
Wallahi wanga bai da zahi, don kowa zai ta yi shi tsayi, kowa zai ta wurin malami. Bugu guda ne kawai, one shot.
Kai ka son kaga ana ta tuɗewa.
First round mutum 10 sun ta yi cikin saƙon guda, an ka buge mutum ya faɗi, promotion. Kuma da wanda duk ya kai
Da ka kai semi final zama kuɗi.
da ka kai kwata, Da ka kai ma quarter final, You are a rich man, don za mu ƙara ba da kuɗi according to the promotion na stage.
Ka zama kuɗi. Kwarai da gaske.
Za mu ba ku 100,000 na registration each. Duk wanda an ka buge a nan ya hita. Ku kuma waɗanga da mutum 10 da na rage, da nan ma kuɗi za mu ba ku. In an tudda biyar, kuma waɗannan biyar kuɗi za a ba ku. To da ka kai cikin waɗancan huɗu, sai ka ce alhamdulillah, don sai an kalle ka, sai Najeriya gaba ɗaya ta taru ta kalle ka.
Alhamdulillah. Akwai bancin tiya an ce akwai wata caca. Kai ga ka'idar kafa, in kana competition, in ta haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa, wayi za a yi.
A ni ba.
Yawwa, saboda kan mutum da yanzu jiha jiha ne, ba local government.
Ka san Yanzu jiha jiha ce. In arewa ta ɗauko jihar Kebbi, misali Kano ta ɗauko Gurmaɗa, to in duk Gurmaɗa da Gurmaɗa ne za a yi.
Duk mutum ya san da abin da zai shigowa.
Don musu abu guda zai sa mu ce ba za su haɗu ba idan aka kai semi final, kilan kamar yanzu abin da ya faru a Kano. Kaga yanzu arewa sun yi yawa.
Sun yi yawa, dole a tsaya a yi abin da za a burge mutane, gaskiya.
Mutum guda ne to dole can tsakanin su. Amma ni ina faɗa muku, in duk group ɗin da yawa ma ku yi dambe, wallahi kakka jaye.
To. Kai ka fi son a yi ta ta ƙare.
Eh, ba ga soro maren nan ba, duk family suna yi.
Wallahi suna yi.
Ah, ga ƙwallo na ana yi.
Gaskiya ne.
Ga komi ana yi, ana yi. Kowa shi don kayi gasa da ɗan Gurmaɗa ba ƙiyayya kai ba.
Taɓara da dogon dogo.
Ba a yi taɓara da dogon dogo ba.
Ai suna nan ma kawai suna taya abin su.
To kuma yanzu in sun ka koma gida can, da waɗanda na hito da waɗanda gida haɗuwa aka yi.
Kisa uku ba.
So kada ku yadda a ce wai ka jaye ka ba.
Al'amin wai a yaran ga da ka tahowa nan.
To,
Wai ashe can kisa uku yawa Bahagon
To Audun Tunga ya faɗa min shi na dambe da su Bahagon Mai Takwasara in sun tafi.
Kwarai. Kwarai da gaske.
Su ne professional, su ko waɗancan su ne amateur. So an zo can za a haɗu a yi. To ina ga nan da in an yi damben gasa an ka kare, ba faɗa ba ne.
Ba faɗa ba ne.
Samu Eh, ni ban yarda da su, ban son a yi wannan sasanci.
sai a koma a sasanta.
Don haka kudu ku tahi tsaye, arewa ku tahi tsaye, Gurmaɗa ku tahi tsaye. Kowa ga wani zai na kashe bashi, knock out ne. Dole ne, dole ne a samu winner. Kaga ga namu an yi ta postponing.
An yi ta Babu wani ɗagawa.
To ga wanga ba a yi. Ba a ɗaga.
Ba ɗaga kafa.
Ba a ɗaga kafa. Da duk kuna yi ba mu kuma yes or no. Da duk kuna yi rage layi za mu yi. Ai ta rage layi sai kun koma ku bi mun ɗaure kafa ku. Dole dai sai guda ya faɗi. Saboda ka zama sarkin yaƙi ba wasa ba ne.
Gaskiya, don dai sarkin yaƙi da ya tsono dai gaskiya ne.
Wallahi ne, wallahi ba a sarkin yaƙi da ya tsono, wallahi ƙarya Ko ni ma da annan ni abban karɓa tai kahin mashi.
Ko shi bai karɓa wannan gaskiya. To.
Ka tabbatar da ka cancanci sai yau sarautar, ka cancanci zama sarkin yaƙin, kuma za ka ga abin da ka yi ma yaƙi.
Ƙarshe, mi a shawara ka ga 'yan wasan nan da aka gayyata wasu? Sannan abin da ma nake so in ma nan mace ban tambaya ba. Idan kun ka gayyaci 'yan wasa, mutum misali kun gayyace su, suna da mutum na da uzuri, ana da damar da za a canza shi a kawo sunan wani, ko misali bayan kun riga kun publishing ɗin sunaye?
Eh, ai ka san koyo muke yi. Kuma muna son ci gaba ne. Duk wanda ka koyo, to wasu abubuwa gyara shi. Ko ƙwallon ƙafa da ta zama advance da abubuwan da aka yi waɗanda zama level, kana ganin ana ba da option.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah ya taimake mu, mu ƙungiyoyi kanmu haɗe yake.
Gaskiya ne.
Babu baƙin ciki da zan ce a'a, ɗan dambe guda shina Maraban Nyanya, ko shina Kano, ko shina Dede, ko shina Lagos, amma zai zo Sakkwato shi wannan gasar, mai gidan dambe ya ce bai hana. Ko ga constitution ɗinmu an soke wannan. Zan kira Aminu in wane da a gidanka yana cikin gasar damben Sarkin Yamma.
Gaskiya ne.
So zai zo rana kaza shi buga dambe nai na wannan gasar. Ga kuɗin mota ne nan na tura gare ka, ka ba shi ka samin shi mota, shi zo nan shi kwana shi yini, shi dambe ne shi koma. Doka ta yarda da wannan. Kuma ita matsala yanzu haka sai za ka ga kowane group muna da mutum biyu reserve reserve. Akwai injury, akwai kuma rashin lahiya.
Akwai standby kenan.
Akwai standby.
In case akwai mu'amala da kai ni mutum bai iya. To in bai zaman kilan kahin a buga ne ya wannan matsalar ta samu, to ba za mu ce mu saurin ba da walk over ba. Sannan idan ka buga damben ka yau, ka yi winning, gobe mun ka kire ka baka to ba wani dalili, wannan da ka buge shi za mu mai so, ba wani za mu kawo ba. Mun buga da ni da kai, sai ni buge ka. To lokacin da zan dambe an ka ce in to wani ƙi tahowa, an ka bani time na ƙi tahowa, to automatically kai da an ka buge, because you are part of the game, za ka dawo ka wuce. Wannan is for the betterment of kowa, kowa ya jiya. Muna yi ne don ci gaba, muna yi ne don ku samu. Kuma wannan dama ce. Yanzu wannan damben ba ku san iyakan miliyoyin da zai ci ba. Kuma don ku, kuma ku za ku ce su, kuma zai kawo nishaɗi, zai kawo ɗaukaka. Allah ɗaya san abin da kowa zai samu.
Gaskiya ne.
So ni na ji daɗi, kuma na ƙara haukacewa, na ƙara gano cewa abin da muke yi ana so.
Gaskiya ne.
Kuma za mu yi, kuma za mu ci gaba, kuma za mu kai inda za mu na, insha Allah.
Masha Allah. Jama'a, shi akwai tambaya? Buhari Zuga. Akwai wani abu da kake so ka ƙara, misali shawara ga su 'yan wasan, don su ne abin ya fi shahuwa sosai?
Ku 'yan wasa, kun san ni na san ku. Kun san na san halayen ku. Ku masu gidan dambe, kun san ni na san ku. Kowa ya san halin wani. To yana da kyau mu shanye wanga dahi. Yau tahiyar mu ta yi wajen wata 7, 8, alhamdulillah, babu matsala komi. Idan aka to da matsala tsakanin mu, za mu shiga YouTube mu gyara. Wadda ta kai mu hito, za mu hito mu haɗa muku, kuma na lura in mu haɗa muku kuna gamsuwa da mu. So ya kamata ku shugabannin gidajen dambe ku gode ma Allah da wannan karbuwa da ɗaukakar da muka samu. Ko shekaran jiya ina magana, duk wanda ke da gidan dambe gudan mu shina da mu'amala da gwamnan jiha ta. Gwamnan jiha ta ya san shi, shi kan zo wuri ne su zauna, in yana neman wani taimako za a bashi. Ya haka hukuma yanzu in kan lura yadda an ka san ni Sakkwato, kahin in je aiki Katsina in dawo Sakkwato, ba a san ni haka nan ba.
Kai ma gwamnan Sokoto ya san ka kai ma ko? Sannan shi mai gasar bai san ka ba, ni ya sani.
To yanzu zai sani.
Eh, ni ya sani amma bai san ka ba.
Shi ma ya san ni, amma dai ya yi min nisa. To yanzu kowa ka tunanin wani abu, yanzu zai gani ni na dawo na zama close to him.
Ga masu cewa baka san gwamnan Sokoto ba, ashe ka san shi. To ya san gwamnan Sokoto, don kakwai mai ɗauka ƙaramin mutum, shi ma babban mutum ne.
Gwamnan Sokoto ni nawa ne.
To masha Allah. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshe shi wannan shiri. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a yi wa gasa lahiya, a ƙare ta lahiya, kuma Allah ka sa mu samu nasara mai yawa dalilin wannan gasa. A madadin ku abokan aiki na gaba ɗaya, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.